Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Gama dai ni ne zan sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin namu na Jinin Maciji, littafin da Dr. Ahmad BM ya rubuta. Ku kasance da Algaita Media. Na tsaya ne inda nake baku labarin. Ina roƙon kotu da ta bani dama in gabatar da wata hujja da na sake samowa akan hujjar da nake da ita da. Daga nan kotu ta bashi dama. Wani lauya ya fito da wata waya ya ajiye a gaban alƙali. Wannan waya tana ɗauke da rikodin ɗin firar da muka yi tare da iyayena. Kuma wannan abun baƙin ciki, a inda nake yin kuka nake gaya wa mahaifiyata cewa su yafe ni. Daidai wannan gurin ne aka yanka aka kawo shi a matsayin hujja. Daidai gurin mahaifiyata take cewa, "In yafe ka kamar yaya? Kana nufin kai ka kashe shi, Sajid?" Wannan shi ne abin da suka kawo a matsayin hujja. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan wannan lauya ya gabatar da wannan shaida tasa, a inda ya ci gaba da bayani wa alkali yana cewa, ita wannan wayar mun same ta ne a hannun wani constable wanda shi ne yake kula da Sajid. Ya ɗauki wannan sauti na murya ne a lokacin da iyayen Sajid suka zo ganawa tare da shi, yayin da suka fice suka ba shi guri babu kowa. Sai wannan waya suka ajiye ta a matsayin security wadda za ta iya samo musu wata shaida. Bayanan da Sajid yake yi a cikin wannan rikodin ya nuna ƙarar cewa Sajid shi ne ya kashe Alhaji Dahiru. Daga nan alƙali ya buƙaci a saurari wannan rikodin. Mahaifina ne ya fara magana a inda yake cewa yanzu ba lokacin kuka ba ne, babu wani isasshen lokaci. Kamata yi mu natsu mu fuskanci matsalar da take gabanmu. A inda ya kalle ni ya ce min, ina so kai mana bayanin gaskiyar al'amarin nan mai rikitarwa. Menene asalin abin da ya faru? Ko da jin haka sai hankalina ya matuƙar tashi, a inda na kalli mahaifina ina cewa cikin shashshekar kuka, ku yi min afuwa, ku gafarce ni, na yi muku matuƙar laifi a wannan karan, na yi babban kuskure da ban taɓa yi muku ba, ku yafe min. Kuka mahaifiyarmu ta fara, tana faɗin,
Yanzu tafiya za ka yi da shi ɗana? Haba Sajid. Me kalamanka suke nufi da mu gafarce ka? Shin kana nufin kai ka aikata wannan laifin kisan kan? Sajid, me ya ruɗi zuciyarka har ka zo ka aikata wannan laifin?
Ɗora hannu ta yi aka tana faɗin,
Wayyo Allah, na shiga uku. Yanzu Sajid, kana nufin kai ka kashe shi?
Mahaifina ne ya kamo hannunta a inda ya rufe bakinta tana ƙoƙarin yin magana, ya janwo ta suka fito. Bayan an saurare shi a matsayin hujja, wani al'amari ya yi matuƙar girgiza ni, ƙafafuwana sun yi min nauyi, ji nake tamkar in faɗi. Gashi kuma na duba iya duba na ban ga Farida ba. Hakika ‘yan uwana ma sun shiga tashin hankali. Sakamakon rashin ganin Farida, hakan ya sa kowa ya tsinke da wannan al'amari. Daga nan ne sai alƙali ya buƙaci ga lauyar da take kare ni. Inda mai gabatar da ƙara ya shaida wa alƙali cewa har yanzu bata samu damar ƙarasowa ba. Bayan wani ɗan lokaci alƙali ya yi rubuce-rubuce, yake cewa kasancewar rashin ƙarasowar lauyar da take kare wanda ake zargi, kotu za ta ba da awa 1 domin a jinkirta a ga ko za ta samu damar shigowa. Idan ba ta samu damar shigowa ba, kotu za ta ɗage ƙaran da ake yi sai zuwa wani sati idan Allah ya kai mu. Hakan kuwa aka yi. Cikin wani ɗan lokaci alƙali ya ba da umarni cewa a jira ya zuwa awa 1. Nan da nan alƙali ya tashi ya bar kotu, inda sauran mutane ma suka fita daga cikin kotu domin gabatar da sauran uzururrukansu. Bayan wani ɗan lokaci har awa 1 ta kusa ƙarewa ba a ga zuwan Farida ba. Hakika ‘yan uwana ma hankalinsu ya matuƙar tashi.
A tsawon wannan awa ɗaya babu abin da suke yi sai addu'ar Allah ya kuɓutar da ni. Haka aka gama ƙona wannan awa ɗaya har aka dawo cikin kotu, babu wanda ya ga zuwan Farida. Dawowar mu cikin kotu kenan alƙali ya ci gaba da karanto shari'a. A inda alƙali ya ce, kasancewar ba a ga lauyar da take kare wanda ake zargi ba. Kafin ya ƙarasa wannan magana, sai ji aka yi wani ɗan sanda yana cewa a dakata kotu. Kowa ya mai da hankalinsa gurin da wannan ɗan sanda yake. Inspector Mustapha Jajira ne ya shigo, tare da shi da Farida, sannan kuma suna riƙe da Balwanu. Farida ta ƙaraso gurin da lauyoyi suke tsayawa, a inda ta gabatar da uzurinta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Farida ta nemi afuwa a gurin kotu, a inda ta gabatar da uzurrukanta kamar haka. Ya mai girma mai shari'a, hakika mun yi kuskure na rashin halartar kotu a kan lokaci. Hakan ya biyo bayan rashin tattara hujjojin da muka tafi nema a kan lokaci. Amma yanzu mun samu hujjojin da ya kamata mu gabatarwa da kotu. Muna roƙon kotu ta yafe mana wannan laifi da muka aikata. Daga nan ne sai Farida ta buƙaci kotu da ta ba ta dama ta nuna wannan hujjoji. Ba tare da ɓata lokaci ba, alƙali ya buƙaci Farida da ta fito da hujjojinta. Farida ta umarci Ummu Kulsum da ta fito gaban kotu. Haka Ummu Kulsum ta fito gaban kotu ta yi wa kotu bayani. Cikin ƙanƙanin lokaci sai alƙali ya buƙaci a fito da Balwanu. A nan take shi ma Balwanu ya fito aka ƙara karanto masa laifukansa. Bai ɓata wa kotu lokaci ba haka ya amsa laifinsa, inda ya tabbatar da kotu cewa shi ne wanda ya kashe Alhaji Ɗahiru. Duba da waɗannan hujjoji da aka samu, kuma aka samu mai laifi ya amsa laifinsa. Nan take kotu ta wanke ni daga laifin da ake zargina da shi. A inda alƙali ya ci gaba da cewa, duba da ƙwararan hujjoji da aka samu na gani da ido, kotu ta wanke Sajid Abdullahi daga laifin da ake masa zargi na ya aikata kisan kai. A inda aka ɗauki laifi aka mayar wa mai laifi laifinsa. Haka za kotu ta ƙara yanke hukunci a kaina cewa an yanke mun hukuncin taron ₦100,000 sakamakon samuna da aka yi da bindiga. Daga nan ne sai aka yanke wa Balwanu hukuncin ɗaurin rai da rai, sannan kuma aka buƙaci ya biya ni wasu kuɗaɗe sakamakon ɓata min suna da ya yi. Haka alƙali ya yanke hukunci, aka kuma tashi zaman kotu a wannan rana, inda alƙali ya ci gaba da cewa da wannan shari'a muka kawo ƙarshen zaman kotu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. Hakika ‘yan uwana sun yi matuƙar farin ciki, inda suka rugo da gudu suka rungume ni. Kowa yana ta fara'a sakamakon wannan hatsari da na tsallake. Duk da cewa ina ɗauke da farin ciki, amma sai na ga tamkar farin cikin da nake yi bai kai wanda Farida take yi ba. Wani kallo Farida ta yi min mai ratsa zuciya, inda sassakar min wani murmushi. Hakika sai da zuciyata ta karye. Nan da nan aka kawo mota muka ɗunguma a ciki, ba mu tsaya ko ina ba sai gidansu mahaifin Farida, wato Alhaji Sunusi. A inda aka kawo mana abinci, kowa ya zauna a cikin falo muna ci, ana ta fira ana raha. Nan take Alhaji Sunusi ya ci gaba da yi mana nasiha, inda yake cewa wannan ya kamata ya zama izina a gare ku. Lallai duk abin da za ku yi ku ringa tsayawa kuna nazari, musamman ma a ɓangaren soyayya. Kada ku sake so ya rufe muku idanuwanku ku zo ku aikata abin da ba shi ne. Kun ga yanzu ga abin da ya biyo bayan wannan al'amari. Nan take sai Farida ta kalli Ummu Kulsum inda take ce mata ke ma yana da kyau ki koma ki je ki nemi gafarar iyayenki da kuma gyara abin da ya faru na rayuwarki ta baya wanda kika yi ta a cikin mummunan yanayi. Iyayen Farida sun buƙaci Ummu Kulsum da ta zauna a gidansa har tsawon kwana 2 domin ta samu ta huta. Hakan kuwa aka yi. Farida dai sun samu shaƙuwa sosai da Ummu Kulsum. Daga nan ne sai Farida ta buƙaci Ummu Kulsum da ta sa mata lokaci su je su nemi gidan iyayenta domin ta nemi afuwarsu, ta nemi gafarar abin da ta yi musu. Sakamakon shaƙuwar da suka yi, nan ne Ummu Kulsum ta kwashe labarin abin da ya faru, ta gaya wa Farida cewa mahaifanta sun daɗe da rasuwa. Ta faɗa wannan yanayi ne a hannun kakarta. Farida ta buƙaci su je gurin kakarta ta, haka kuma suka ɗunguma suka tafi, sun sami gidan da ƙyar, amma kash, sai suka je suka tarar Allah ya yi mata rasuwa. Daga nan ne sai Farida ta ci gaba da ba wa Ummu Kulsum shawara kan cewa ta ci gaba da istighfari tana neman gafarar Ubangiji da kuma yi wa wannan kaka ta addu'a. Bayan sun dawo gida sai kuma aka shiga maganar aure, inda Farida ta ce tana buƙatar Ummu Kulsum ta aure ni. Ita ma kuma Ummu Kulsum ta buƙaci cewa Farida ce ta fi cancanta ta aure ni. Hakika sun yi tababa sosai. Daga bisani dai sai iyayenmu suka ankara da yanayin da ake ciki. Daga ƙarshe suka yanke shawarar cewa a haɗa min su dukan aura. Bayan an yi aure sai na tare a gidanmu da yake unguwar Tudun Yola. Haka suka ci gaba da nuna min kulawa har Allah ya kawo mu wannan lokaci. Da na ɗaga kaina na kalli abokina Sadiq, sai na ga yana ta zubar da hawaye. Me baka tausayi, Sadiq? Inda ya ci gaba da ce min haƙiƙa rayuwarka ta shiga garari sosai. Ya ce to wannan dai shine dalilin da ya sa ni har na auri mata biyu a lokaci ɗaya. Ba wai raɗin kaina ba ne ko kuma zuƙin soyayya ba ne ya ja ni. Saɓanin abin da na ji an ce kuna ta faɗi cewa akwai wani abu da ya shiga tsakanina da su ne wanda iyayensu suka ce dole sai na aure su. Na aure su ne ta sanadiyyar gudunmawa ta rayuwa. Muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon kammala wannan littafi, ya kuma ba mu ikon saka wani sabon littafin da za mu ci gaba da shi. Allah ka ba mu ikon farawa lafiya, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Littafinmu na Taskar Arziki yana nan zai ci gaba da zo muku kamar yadda yake zo muku a baya, amma idan hali ya yi, muna buƙatar mu ƙara masa lokaci. Don haka ku taya mu da addu'a Allah ya ba mu iko. Ku kasance da Algaita Media. Muna godiya ga masu yi mana comment da subscribing da kuma yi mana liking da sharing. Ku ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyonmu. Wannan shi ne zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci.